Kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na 16 wanda Fidayam ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Umma Abdallah tana cewa ba zan yafe wa Hasna ba Abdallah. Abdallah shiru yayi bai ce komai ba har ta ci gaba da faɗin kayi rashin mata Abdallah, kayi rashin surukai na gari. Na sani Umma, na fi kowa sanin babban rashin da na yi a rayuwata. Kamar wasa tun abun baya damuna har ya fara damuna, domin tun ina kiran lambar Maryama tana shiga ba ta ɗauka har ta daina shiga kwata-kwata. Lambar barista na kira saboda har ga Allah ina son magana da Maryama ta, amma shi ma lambar tashi ba ta shiga. Aje wayar na yi bisa katifa yayin da na zabga uban tagumi, wani sashe na zuciyata yana tunatar mini wataƙila inda suke babu network, don haka na ɗan samu sauƙi a raina na tashi na shiga ɗakin Umma na baje a ƙasan leda. Kallo ɗaya ta mini ta gane ina cikin damuwa, a hankali ta ce lafiyarki kuwa? Wallahi kamar jina nake a mini magana, idona ya ciko da ƙwalla na ce Umma sai kiran Maryama nake amma ta ƙi ɗauka, ƙarshe ma sai ta rufe wayarta. ‘Yar dariya ta yi cike da farin ciki ta ce kai amma Allah ya mata albarka. Kuka na saki ina faɗin kai Umma, me na kuka kuma? In jin dariya kike jiya kina faɗin ta ishe ki ko? Dan taƙamar ta yi fushi akan abin da ke ce baki da gaskiya, ni kam idan kuka zaki mini ki fitar min daga ɗaki, kin san dai kwanan nan kin yi har ya ishe ni, ta faɗa cike da farin ciki. Ban ce komai ba, haka ban yi shirin ba sai ma kwanciya da ni saman cinyarta ina kuka abuna. ‘Yar dariya ta kuma saki kafin ta ce yau kam ya kamata na lallashe ki don na daɗe ban yi ba. Kuma da alama kukan shagwaɓa ake wa Umma. To yi shiru ‘yar autan Liya, tashi ki ɗauko zani na goya ki. Tashin kuma na yi ina turo baki yayin da na ɗauko wani zani da na gani bisa gado na miƙa mata ina ƙyafta idanuna, Umma gashi. Miƙewa tsaye ta yi ta nufo ni ta ɗaga maficin da ke hannunta tana niyyar kwaɗa mini, na kauce na fita da gudu. Ina dariya yayin da ta biyo ni tana faɗin da ki tsaya mana, ba goyo kike so ba. Bayan Baffa na yi da gudu ganin ya shigo gida, a shagwaɓe nake faɗin Baffa ka ganta ko? Bayan rubdar da ta mini kwanaki shine za ta saka mini wata yanzu. Cikin tsantsar farin ciki yake kallon mu domin rabon da ya ga irin wannan farin cikin a fuskokin mu har ya manta. A hankali ya riƙo hannuna ya maido ni gabansa yana faɗin babu wanda ya isa ya sake dukan mamana. Bare ɗigon hawayenta ya sake fita, domin irin wannan farin cikin nake so ki tabbata da shi mamana. Ba wai ina nufin kullum ba, ina nufin ina fatar ki samu kashi 75 a cikin 100. Allah sarki baffa na abin ƙaunata, rungume shi na yi tsam ina mayar da numfashi. A hankali na ce insha Allahu Baffa ba zan sake mai da ku irin ƙuncin baya ba. Ina fatar mu kasance cikin farin ciki a tare har da Maryama ta da ta ƙi ɗaukar wayata Baffa. Shigowar Hajiyar su Maryama ce ta dakatar da ni daga magana ta. Umma ta tare ta tana mata marhaba. Suka gaisa da Baffa sannan ta ce su shiga daga ciki. Ɗan murmushi ta yi da alama na yaƙe ni ta ce dama zuwa na in ga ko sun dawo, ashe ma ba su dawo don tun ɗazu nake kiran wayar ta ba ta shiga. Hankalin Alhaji duk ya tashi. Umma ta ce wallahi yanzu Muhibba ta gama kawo mini ƙarar ta wai wayar ta ba ta shiga, wataƙila babu sabis a inda suke ne. Amma insha Allahu ko ina suke yanzu suna hanyar dawowa. Allah ya maido da su lafiya, cewar Hajiya kafin ta juyo gurina tana faɗin ɗiyata ni na ɓata da ke ai tunda da kika tashi zuba wa idonki barkonon tsohuwa kamar har da gidanmu kika zuba. Gurinta na nufa na ɗora kaina bisa kafaɗar ta cike da shagwaɓa na ce momi ni da nake shirin zuwa gurinki ki ba Maryama haƙuri, Allah na daina komai kuma har dilkan ma zan yi. A'a babu ruwana cikin zancen ku domin ban san lokacin da kuka yi faɗan ku ba, cewar momin tana murmushi. Dan Allah ƙarshe kuma ki bar ni da kunya ko? Wanda ya ɓata ku shi zai shirya ku. Kin ga ma tafiyata, ta faɗa tare da ɗago kaina da ke kafaɗarta. Miyar da kan na yi na zagaye ta da hannuna ina jinyar kukan ƙarya. Ta kuwa ture ni tana faɗin Allah ku ƙarata da abunku. Daga haka ta ma Umma na ban kwana ta tafi. Ɓangaren Salim da Hasna kam soyayya ake sha mai zafi, sai dai duk yadda ya so ta amincewa aurensa Hasna ta ƙi. Ganin ba za ta taɓa amince masa ba ya sa shi sake sabuwar shawara, don haka kai tsaye gidanta ya nufa. Cikin sa'a ya tarar tana kwance a falo da ita daga ita sai pant da bra yayin da 'yar aikin ta ke mata tausa. Daga kwance ta ɗago tana kallon shi tare da umartar yarinyar da ta ba su guri, sannan ta juyo haɗe da kashe murya tana faɗin Zo mu ji irin naka tausan. Kashe mata ido yana faɗin, ban yi tausa a falo ba, sai dai a bedroom ɗinki zan yi. Babu ɓata lokaci ya ɗauke ta suka nufi bedroom ɗin, a can suka baje kolin iskancin su maimakon tausan. Tun tana mishi warning akan romance kaɗai har ta kai ga ita kanta ta buƙaci su zarce domin ba ƙaramin ɗan duniya ba ne. Sai da suka gama iskancin su sannan suka dawo falo, nan ma ba zaman arziki suka ba domin a cinyarsa ta zauna yayin da hannun shi ke yawo a jikinta. Sai kusan ƙarfe 10 na dare sannan ya ƙyale ta ya ce, "Baby, tafiya zan yi." Kashe murya ta tana faɗin, "Please ka kwana a nan." Duk da yana so amma sai cewa a'a baby, akwai kuɗin da zan amsa gurin wani, idan ya kai gobe ba zan samu ba. Ya ƙarashe magana yana sumbatar ta. Murmushi ta yi mai sauti tana faɗin, har nawa? Sumbatar ya yi goshi sannan ya ce, $1,000 zan bayar, ta faɗa kai tsaye. Murmushi ya saki ya ce, no, ki bar shi kawai. Okay, ta faɗa tana ƙoƙarin sauka daga jikin shi. Ya kuwa saurin riƙe ta tare da ɓalla mata harara ba tare da ta lura ba. A ran shi yake jinjina rashin kirki irin nata. Ko ma irin ta tilasta ba za ta yi ba sai ta wani ce mashi okay. Yayin da fili cewa yayi, ba wai kuɗin nake nufin ki bar shi ba baby, a ina nufin ki bar shi zan kwana. Yar dariya ta yi sannan ta ce, ƙarya kake Salim, kuɗin kake nufi, kuma ni bana ta yin kuɗi sau biyu. Marairaicewa ya yi yana faɗin, please ba haka nake nufi ba Hasna. Bata ce mishi komai ba, ya ci gaba da magiya har ya samu ta yarda. Cikin ransa kuwa ya tsine mata ya fi sau dubu yayin da yake fatan ita ma ta ɗauki nata rabon na HIV tunda shi ma goga mishi aka yi. Lokacin da aka yi sallar isha'i kam na fi kowa shiga tashin hankali jin babu Maryamu babu dalilin ta, gashi dukkanin bus ɗinsu ba shiga suke ba. Kira kam na yi ya fi sau dubu, tun ina na hankali har na koma kira kawai nake. A lokacin kam na fara jan majina, tunanina ɗaya kada barista ya sace mini Maryama, don har ga Allah ta Maryamu kawai nake ba wai ta mijin da zan aura ba. Ganin abun ba zai mini ba yasa na miƙe na ɗauki abaya ta yayin da na yi hanyar fita domin zuwa gidan su Maryama. A bakin ƙofa muka ci karo da mutum. A bakin ƙofa muka ci karo da mutum, lokaci guda wani sanyi ya ratsa duk ilahirin jikina jin ƙamshin Maryama ta da na yi. Wata sanyayyar ajiya zuciya na saki ina faɗin, kin tada mini hankali Maryama. Wallahi da gidanku zan je yanzu na ji ko kin dawo har yanzu fushi kike da ƙawarki. Ashe ke ma kina can kina tunani na, ki yi haƙuri Maryama, ba zan sake miki abin da ba kya so ba. Na ƙarashe maganar tare da rungume ta. Jin ba Maryama ta bace yasa na ɗan ja baya a ruɗe don har ga Allah na ɗan tsorata jin babbar mace ce wannan. Cikin rawar murya na ce, wace ce don Allah? Muryar Hajiyarsu na ji a dasace tana faɗin, Muhibba, ina ummarki? Ina Maryama ta? Na tambaye ta nima. Wata irin runguma ta mini tare da sakin wani irin azababben kuka mai cin rai wanda tunda nake ban taɓa jin shi ga wani mutum ba. Duk da ban san sanadin kukan nata ba, amma bani da wani zaɓi da ya wuce na taya ta kukan nima. Don haka kukan na saki ba tare da neman ba'asi ba. Kukan da muke ya janyo hankalin Baffa da Umma da suke cikin gida yayin da suka fito daga ɗaki kowanne da fitila a hannunsa suna tambayar wane ne? Me ke faruwa, wa ke kuka a nan? Muhibba ke da waye a nan? Sai dai turus suka yi bayan ganin mu rungume da juna muna kuka. Muryar Abban Maryama muka ji daga waje yana faɗin, fi sabilillahi menene kike haka Hajiya? Da kika zo gurin ita Muhibbar, shin za ta dawo miki da Maryama ne? Kin zo kin tare ta sai kuka kike, to ita kashe kanta kike son ta yi? Baffa ya fita a firgice yana tambayar sa a jere, lafiya, me ya faru, ina Maryama take? Wani abin ya same su ne? Duk da sama-sama nake jin zancen su, amma ina jin lokacin da Abba yake faɗin wai su Maryama sun yi haɗari hanyar su ta dawowa, wai kuma motar ta kama da wuta babu wanda ya tsira a cikin su, abin da kawai na tsinkaya kenan. Lokacin da na farka a ɗakin Baffa bisa gadonsa na ganni yayin da ɗakin ke ɗauke da Baffa, Umma na, Gwaggo Bilki, sai sauran da ban kai hankali na gare su ba. Muryar da ko a mafarki ba zan taɓa manta sautin ta ba na tsinkaya tana ƙwalawa Baffa na kira. Baffa, Baffa, ta farka alhamdulillah Muhibba. Juyawa na yi don min ƙara tabbatar da muryar tabbas shine, sai dai tashin hankalin da nake ciki ba zai bar ni na tambayi dalilin zuwansa ba. Tunawa da Maryama ta da na yi ya sa gaba ɗaya hankali na kaina ya harba yayin da na ji kamar ana buga mini guduma. Hannuna Umma ta kama, idanunta sun yi jawur tana kiran sunana, Muhibba, ki tashi Muhibba, har zuwa yaushe zaki ci gaba da wannan bacci mai kama da mutuwa? Ko ke ma mutuwar zaki yi ki bar mu Muhibba? Don Allah ki tashi kin ji ko? Wasu zafafan hawaye suka silalo daga idanuna, a hankali na ce, Muhibba ta mutu Umma, Umma, Muhibba ta bi Maryama ta.
Me yasa har yanzu ban daina numfashi ba? Umma, me yasa rayuwata take cikin bala'i? Kuka ta saki a hankali ta ce, ba bala'i ba ne Muhibba, taki ƙaddara ce a haka, ki yi haƙuri. Wace irin ƙaddara Umma? In yi haƙuri da ƙaddarar da za ta raba ni da Maryama ta? Umma, me yasa ƙaddarar ba za ta zo ba sai yanzu? Sai da na saba da Maryama ta fiye da kowa a duniya. Sai da yarda tare da amincewa zan yi rayuwa da barista, sai da na yi ƙoƙarin saka shi a raina, sai a lokacin ƙaddara za ta zo ta raba ni da su duka biyun. Umma, wannan ba ƙaddarar na ce bala'i ne, wataƙil akwai laifin da na wa Ubangiji shi yasa yake hukunta ni a haka. Ko da yake na san ma laifina Umma. Cikin kuka ta ce, Muhibba, ni kam gidan su Maryama ta zani Umma, ina so na sake ganin ta ko sau ɗaya ne, zan faɗa mata ni ma ta yafe min. Na faɗa cikin wata irin wahalalliyar murya. Umma ta ce, ba za ki ganta ba Muhibba. A ruɗe na tambaye ta, har an rufe ta ne? A hankali ta gyaɗa mini kai, ne saurin toshe bakinta. Cikin kuka na ce, ki yi shiru kawai Umma, don Allah ki yi shiru. A hankali ta kira sunana, Muhibba. Shiru na yi domin har ga Allah ba na son wata maganar kuma. Yayin da na ci gaba da zubar da hawaye masu ɗan karen zafi. Ji nake ina ma tare muka je kamar yadda Maryama ta da barista suka buƙata. Ina ma har da gawata aka kawo, Allah sarki Maryama ta. Wani azababben kuka ya ƙwace mini yayin da na ci gaba da yin abuna cike da tausayi. Duk mutanen da ke ɗakin babu wanda ya yi ƙoƙarin tsayar da ni, sai ma shirin da suka yi sautin kukan nawa ya cika ilahirin ɗakin. Hannuna na ji an riƙe, cikin tausasa murya ake faɗin, ba zan hana ki kuka ba Muhibba, ci gaba da kuka. Azababben mari na ɗauke shi da shi, idanuwana da ke jawur na zuba a saman fuskar shi yayin da na fincike hannuna cikin wata irin murya nake faɗin, kai wane ne har ka isa ka hana ni kukan Maryama ta, waye kai? Cikin rawar murya ya ce, ban ce miki ki daina kuka ba Muhibba, haka na ce ki ci gaba ki yi kukanki idan har zai rage miki raɗaɗin rashin Maryama. Zuwan Umma ya katse mishi sauran zancensa yayin da ta kawar da kaina bisa cinyarta, a hankali take ci gaba da shafa bayana. Cikin kuka na ce, Umma, ki ce ya fitar mana daga gida don Allah, Umma bana son ganin shi. Umma, don Allah duk ku fita ku bar ni, bana son ganin kowa sai Maryama ta. Umma, na rasa ƙawa, na rasa miji, Umma na yi babban rashi. Umma, na yi rashin da ba zan taɓa mai da madadinsa ba. Bata ce mini komai ba suka fita yayin da nake jiyo maganar su sama-sama. Wai kwana na 10 a kwance ban san inda kaina yake ba. A cikin firar tasu na ce nake jin wai baban su barista ya nemi kada a fasa ɗaura auren, wai sun nemi arziki da a haɗa ni aure da ƙanin barista ɗin. Sai dai wai baffa na ya ce bai amince da hakan ba domin barista suka ba wa ɗiya, tunda yanzu ya rasu su yi haƙuri kawai. Har abban su Maryama sai da ya saka baki akan batun, shi a ganinsa kada rasuwar su Maryama ta hana wannan ɗaurin auren tunda iyayen barista sun nemi alfarma kada a fasa auren. To ya amince a bawa ƙanin nasa kawai tunda shi ma baya da wani mummunan hali kuma an riga an gayyaci mutane daga nesa. Baffa ya ƙeƙeshe ƙasa ya ce sam ba zai bawa ƙanin barista auren Muhibba ba, idan ma auren ne ba za a fasa ba to yana da wanda zai bawa ɗiyar shi domin ita ma akwai wanda take so. Duk yadda suka so Baffa ya amince sai dai sam ya ƙiya, don haka dole suka haƙura suka ce ya ba wanda yake so, sai dai sun yafe komai hatta lefen ba su karɓa ba. Haka kuwa aka yi, ɗaurin auren ya koma ga Abdallah yayin da Yaya Salisu da Kawu Ɗalha suka amsar masa auren Muhibbar shi. Ni dai da yake hankalina ba a gurin yake ba, don haka ban wani damu da abin da suke faɗa ba yayin da na fi mayar da hankalina ga tunanin Maryama ta da kuma barista. Tabbas ba ni da wani abin da zan yi in biya ta akan muhimmiyar rayuwar da ta taka a rayuwata, don haka na ɗauki alwashin yi masa addu'a har tsawon rayuwata. Haka kuma nake da yaƙinin ko da Allah zai bani yara nan gaba to zan ɗaura su akan cewa suna da wasu iyayen bayan ni, kuma zan horar da su da ƙaunarsu tare da umartar su da yi musu addu'a har tsawon rayuwata. Sannan kuma insha Allahu ko da yaro ɗaya na haifa to zan sadaukar da shi ga iyayen Maryama ta domin ya rage musu wani daga cikin raɗaɗin rashin ɗiyarsu. Bayan sati 2, ina kwance bisa ƙafar momin Maryama aka aiko yaro wai ana kira na gida. Haka na tashi a sanye na tafi, jin muryar Baffa da Umma a ɗakin shi yasa na kutsa kai ciki nima haɗe da sallama. Kusa da Baffa na koma na zauna kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Nasiha sosai Baffa ya mini tare da sanar da ni duk abin da ya faru baya dalla-dalla. Ya ƙara da faɗin wai jibi zan tare gidan Abdallah saboda jiya aka sallamo shi daga asibiti yana buƙatar mai kula da shi. Sai dai har ga Allah ban yi farin ciki da auren Yaya Abdallah ba domin Maryama ta bata so haka ba, haka ma Umma na.
Sai ba ni da zuciyar da zan ce a'a, domin har yanzu wannan 'yar ƙanƙanuwar zuciyar tawa cike take da ƙaunar Yaya Abdallah. Bayan hannuna na saka na share 'yan siraran hawayen da suka zubo mini tunowa da maganar da ummana da na yi. Sannan na ce, amma ummana ta ce bata yafe mini ba muddin na koma ga Abdallah. A hankali ta ce, kowace uwa tana iya fahimtar ɗiyarta Muhibba, sai dai wani dalili ya saka ta juya mata baya. Ba wai kuma don ba ta son farin cikinta ba ne, a'a, sai don tana fatar ta sama mata farin ciki mai ɗorewa. Ban isa na wa Allah shishshigi ba, ni kam na yafe miki har abada Muhibba. Wani tsayayyen kuka ya suɓuce mini wanda zan iya kira da na farin ciki da kuma baƙin ciki. Yayin da nake farin cikin komawa ga muradin zuciyata ya Abdallah, sai kuma baƙin cikin rashin babbar aminiyata. Ina ma ita ma za ta dawo ta amince mini tare da bani ƙwarin gwiwar komawa ga ya Abdallah. Sai dai kash, ta mini nisan ba zan sake ganin ta ba. Duk da irin surutun da mutane suke yi wai za a ɗauki lafiyayyiyar yarinya kamar ni a bawa gurgu aure, hakan bai dami baffana da ummana ba. Bare in kuma da nake da yaƙinin ko da za a yanke masa dukkan ƙafafu da hannuwa ba zan daina ƙaunarsa ba. Duk abin da ya kamata a yi mini an mini daga gidanmu, yayin da daren Juma'a ya zama na farin dare a gare ni, daren da na tare a gidan Abdallah na, daren da na koma ga Abdallah na. Ta wani ɓangaren kuma idan na duba ɓangaren dama na, ban ga Maryama ta ba, sai wani abu mai ɗaci ya tokare mini maƙoshi wanda har sai ƙwalla sun fita nake samun rangwame. Ɗan ƙaramin gida ne mallakin Yaya Salisu kusa da gidan su Abdallah, yana ɗauke da ɗaki guda ɗaya a gefe, sai ciki da falo a haɗe. Sai ɗan ƙaramin kewayi a cikin ɗakin da suke ɗauke da falo. Sai rijiya a tsakar gidan, sai dai babu kicin amma akwai barandar da zan yi girki a gefe. Sai kuma shago a ƙofar gidan da na lura ana sayar da provision. Wajen ƙarfe 8:30 kowa ya gama watsewa, yayin da aka bar ni daga ni sai halina sai hayaniyar mutane da ke bakin shagon zaune. Ganin har ƙarfe 9:45 ta yi babu alamun ya Abdallah ya saka na tashi na tura ƙofar falon na koma ciki na watsa ruwa, sannan na kwanta abuna. Da yake akwai gajiya sosai a jikina, ko minti 10 ban yi ba bacci ya kwashe ni. Ban tashi farkawa ba sai kusan ƙarfe 8:03 na safe. Na tashi a wawure na faɗa toilet. Na yi alwala tare da wanka, na yi sallah, sannan na canza kaya zuwa doguwar riga baƙa, sannan na fito. Duk a tunanina zan ga Yaya Abdallah a falo. Amma wayan babu shi babu dalilin sa, sai flask na ruwa da kayan tea da kuma kula da 'yar ƙaramar takarda da na gani bisa kujera. Matsawa na yi a sanyaye ina saƙa abubuwa da yawa a cikin zuciyata. Na shiga uku, kar dai a ce 'yar gidan jiya zan koma, na faɗa a fili lokacin da na ɗauki takardar ina buɗewa. Saƙo ne daga Abdallah na na barka da safiya da ya mun. Ɗan murmushi na yi bayan gama karantawa, yanda na mayar da ita na aje na fita tsakar gida. Takalmin da na gani a bakin ƙofar guda ɗayan ɗakin ya tabbatar mini da akwai mutum ciki, kuma ba zai wuce ya Abdallah ba. Kai tsaye na nufi ɗakin tare da tura ƙofar a hankali, bakina ɗauke da sallama. Jin ba a amsa ba ya saka na kutsa kai ciki. Yana kwance bisa katifa ya rufe idonsa gam kamar mai bacci. Sai dai wayarsa da ke haske ya tabbatar mini da baccin ƙarya yake. Yana nan dai yadda na san shi, sai 'yar rama da yayi da ta ƙara mishi kyau, fatar shi yayi fresh da ita kamar ba mai jinya ba. Ƙarasawa na yi na zauna ƙasa kusa da fuskar shi ina zama cinnaka ya ɗalla mini cizo a ɗuwawuna. Na kuwa saki ihu tare da miƙewa zumbur ina sosa gurin. Saurin buɗe idonsa yayi a ruɗe yana tambayar me ya faru, me ya same ki? Ni kaina ban san lokacin da na shagwaɓe murya ba na ce cinnaka ne. Sorry, ya faɗa a tausashe. Ɗan murmushi na yi na mayar da kaina ƙasa ina faɗin ina kwana. Na ƙarashe maganar a kunyace. Ikon Allah, shi ma cike da kunya ya amsa, kin tashi lafiya? Hmm kawai na faɗa tare da komawa na zauna. Sai dai ban kai ƙasa ba ya saurin janyo ni na faɗo bisa katifar yana faɗin babu zafi kenan. Shiru na yi ina kallon ƙasa yayin da ya ƙura mini ido yana kallon fuskata kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki yake faɗin ki yi haƙuri Muhibba. Ni kam na haƙura ya Abdallah, don Allah kar mu tuna baya mu kalli gabanmu kawai, na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Amma katse shi na yi ta hanyar miƙewa ina faɗin ni kam ba haƙuri na zo ka bani ba ya Abdallah. Saurin kamo hannuna yayi yana faɗin to shikenan, ba zan sake magana ba, kawo na sosa miki. Ya ƙarashe maganar yana kallon hannuna da ke sosa inda cinnakan ya cije ni. Kunya ta lulluɓe ni ganin na dage sosawa nake yi. Na dalla mishi harara cike da jin kunya ina faɗin bana so. Yar dariyar shi yayi mai bala'in tafiya da imani sannan ya ce Allah sai na sosa. Zame hannuna na yi na ruga da gudu ina dariya cike da kunya har na kai bakin ƙofa na juyo ina kallon sa.
Ina ma zai iya tashi ya biyo ni mu zagaye gidanmu cike da farin ciki. Ƙafar shi na kalla da ke nannaɗe da bandeji, yayin da na mayar da kaina ga fuskar shi. Tausayinsa gami da ƙaunarsa suka mini dirar mikiya, na koma da sauri kusa da shi yayin da na yi zaman dirshan a ƙasa, na ɗora kaina saman ƙirjinsa, na saki kuka gwanin ban tausayi. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah, wanda PDM ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.